Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، ‘yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, yau ma muna ɗauke da wannan shiri namu mai albarka na Lafiya Jari Ce, wanda Sunna TV take kawo muku a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda aka sani, sunnan shirin ne mukan gayyato masana mu tattauna da su da tunanin amfanar al'umma. To, kamar yadda aka gani a wani shirinmu a baya, mun samu baƙuncin likita mace wanda ta fidda kitse a wuta. Ta zo ta amsa mana tambayoyi, ta ba da shawarwari. To, kamar yadda aka sani, mata yawanci su ne baƙin asibiti, saboda suna da yawa. In ka je asibiti za ka samu mafiya yawa mata ne da yara ƙanana. To, yau ma mun sake gayyato likita, muna tare da Dr. Rukayya Dawud Biko. Dakta, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To likita, wanda ya bibiye mu a wancan shirin, mun tattauno abubuwa masu yawa da suka shafi mata, wanda yau ina so mu ɗauki wasu ɓangarori wanda suka shafi matan daki-daki. Da farko, na san ana faɗa cewa in mace tana da juna ta rinƙa zuwa awo. To, wannan awon in an je kan me ake yi ne? Ko me bambancin wanda ta yin awon da wanda ba ta yi ba?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wato awu da ake faɗa, awun ciki. Idan mace mai ciki ta je awo, akan mata tambayoyi game da ciki ɗin. Sannan kuma akan mata gwaje-gwaje. A gwada bifinta, hawan jininta da sauransu.
hawan jini,
Sannan a gwada shi kanshi cikin, yaya girman cikin yake, yana girma daidai, yaya motsin yaro da sauransu. To, a gurin wannan awo, sannan kuma akan yi wasu gwaje-gwaje na jini da za a ga yaya yawan jininta yake.
Da kuma
eh, duk na mai ciki ɗin, yaya yawan jininta yake, a yi mata wasu gwaje-gwaje kamar misali ciwon zamani ɗin nan na ƙanjamau, akan gwada a gani tana da shi ko ba ta da shi, domin a kiyaye kar yaro ya ɗauka ga mai wanda take da shi. Akwai kuma hepatitis, wato ciwon hanta, da shi ma ana gwada shi da sauran gwaje-gwaje.
Tun ana da ciki?
Eh, tun ana da ciki. To, shi amfanin wannan awo ɗin, idan aka yi gwaje-gwaje, idan an gano matsala, sai a ci maganin ta tun da wuri. Yawwa, tun ba ta zama babbar damuwa ba. To, a gurin awo ɗin nan ana musu tambayoyi, idan tana da tambaya ko ana mata tambaya akan rashin lafiya, idan an gano wani rashin lafiyan duk akan magance shi. Idan aka yi gwaje-gwajen aka ga akwai damuwa, shi ma ana magance shi. Kaga abin da ake yi a gurin awo kenan. Sannan akan ba da magunguna da za su taimaka wa mace mai ciki, kamar magungunan ƙarin jini, domin a lokacin tana buƙatar jininta yayi yawa, saboda lokacin haihuwa dole jini zai zuba, kuma ga jaririn da yake cikin cikinta, kaga tana buƙatar bashi wasu sinadarai da zai girma, duk ta jini ɗin zai samu. To, idan jininta ya kaɗan, kaga shi ma ana abin nan. To, wannan abubuwa su ne ake yi A gurin awo a tabbatar ba matsala. Idan da matsala kuma sai a yi maganin.
To akan kuma abinci fa an ba da, don wani lokacin za ka ga an ce bayanin da ake akan abinci ne.
Eh, ga mace mai ciki ana musu bayani akan abincin da ya kamata su ci. Wato mace mai ciki ana buƙatar ta ci abin da ake ce mishi balanced diet, abin da yake da buƙatar da take da shi da na jariri, domin buƙatuwarta ga abinci yanzu ya ƙaru.
Na'am,
saboda akwai yawwa, akwai jaririn da yake cikinta. To kaga yanayin abincin da za ta ci, dole ta ci abinci mai gina jiki da wanda zai ba da ƙarfi da sauran sinadarai.
To likita, ba nan ɗin ne kuke faɗa musu su ci abin da maza ba za su iya kawowa ba? Mai yiwuwa ma shi yasa wasu suke cewa kar matansu su je awo.
A'a, ba a ce musu su ci abin da mazajensu ba za su iya ba su ba. Ƙarfi ƙarfi ne. Duk abin da kamar misali abinci mai gina jiki ɗin nan wanda ake ce mishi protein. Kaga ga mace mai wanda mijinta yake da hali zai iya bata kwai, ya bata naman kaza, ya bata naman saniya da sauransu.
Kin ji maganan ai.
To amma ga wacce mijinta ba shi da ƙarfi, wake yana da muhimmanci sosai Ga mace mai juna biyu, shi ma yana gina jiki.
ga mace mai juna. Gina jiki, na'am.
To kaga ƙarfi ƙarfi ne, ga wacce bata da hali akwai daidai inda za ta talaka zai iya siyan wake.
Wake kuma talaka ma zai iya saya,
Sannan sai kuma 'yan ganyayyaki, bai wuce alayyaho da sauransu ba, wanda yana da matuƙar taimakawa shi ma ga mace mai ciki. Ba wanda zai ce dole sai ta ci naman kaza ko sai ta ci naman saniya da sauransu. A ce dole dole sai an kawo mata ya zama kamar tuwo ta ci shi da yawa idan mijinta bai da ƙarfi. Akwai abinci daidai da yanayin ƙarfin Mijinta.
Matsayin mijinta. Na'am. To ni na ɗauka ko abu ɗaya ake cewa su ci. Har nake tunanin ko shi yasa ba a ba da haɗin kai. So wannan awun ko zuwa gwajin cikin da ake zuwa a asibiti, ana son kowace mace mai juna ta je ta yi, ko kuma an fi damuwa da wanda suka fara cikin fari?
A'a, shi ciki, idan mace ta ɗauki ciki, rayuwarta ta shiga hatsari.
Gaba ɗaya.
Ta shiga hatsari. Har sai ta haihu zuwa sati 6 bayan ta haihu ba wani matsala. Saboda haka awo ba ga mace mai cikin fari ake cewa ta yi ba. Duka mata, da zarar mace tana da ciki rayuwarta tana hatsari, to tana buƙatar kulawa. A je a duba a gani. A'a, jininta yana nan daidai da sauransu. Yaron yana girma daidai. To duk mace mai ciki tana buƙatar awo. Amma kuma ko a gurin awo ɗin akwai wanda ake ce musu high risk. Meaning wanda su suna ciki yawa samu matsala Ya fi yawa.
Wanda yiwuwan su samu matsala ya fi yawa.
To kaga kaman cikin fari, ga mace mai cikin fari akwai ƙalubale da yawa. To kaga ita ma ana buƙatar ta je awo da wuri domin a rinka duba ta, idan wani matsala ya faru tun farko sai a yi maganin shi. Kamar misali matsalar hawan jini ga mace mai cikin fari tana iya samu. Sannan da sarƙewar haƙori. To kaga idan kamar matsalar hawan jinin nan aka gano shi da wuri, za a bata magani.
Da wuri.
Idan an ga abin yana hauhawa, in lokaci yayi za a iya zuwa ma a je a yi aiki a cire yaro. Ba za dai a batta ta yi sarƙewan haƙori ba. To ga wacce bata awo kuma ba za ta san ma jinin nata yana hawa ba, sai dai ta zo da sarƙewar haƙori.
To ina fahimce ki likita, kamar ciki yana kawo hawan jini kenan?
Eh, ciki yana iya kawo hawan jini, amma ba ga duka mata.
Ba dole kowa
Eh, ba kowace mace dole ta yi hawan jini da ciki.
Wata za ta yi ciki ta haihu lafiya.
Eh, za ta haihu lafiya. Wata kuma wannan sanadiyan wannan cikin jini zai iya hawa mata. Wata kuma dama tana da tsohon hawan jininta ne dama tun kafin ciki. To a lokacin ciki kuma sai ya tsanani.
Ya tsanani.
Eh.
Kuma ba a son mai ciki da zama mai hawan jini?
A'a.
Ko za a iya haɗa biyun, ko ba a son ne kwata-kwata?
In Allah ya kaddara tana da hawan jini, ana so a rinka sa a sa ta akan magunguna ya zama jinin yana nan daidai. Saboda in hawan shi akwai matsala. Banda sarƙewan haƙori, mace tana iya samun shanyewar rabin jiki saboda hawan jini da ciki.
Ga kuma juna.
Yawwa, gaba ɗaya jikinta ya shanye ko kuma ƙoda da sauransu su samu matsala. To kaga ga mai cikin fari kenan. Ga kuma wacce cikinta kamar babbar mace haka, wanda ta yi haihuwa da yawa, ita ma tana iya samun hawan jini.
Kuma ana iya samun ciwon siga, wanda duk ta hawan jini ne ake iya, ai, ta awu ne ake iya gano matsalolin, har siga ana gwadawa.
Har siga ana gwadawa
Sannan akan samu wanda ake masu ciwon sikila. Wanda daga zarar sun samu ciki kuma an shiga kuma wani ƙalubale babba.
Garari daban.
Yawwa, eh, wani garari babba. To kaga wannan ma suna buƙatar kulawa, domin yadda ake kulawa da su ya fi yadda za a kula da wacce ita an gwada ta an ga babu Eh.
ba ta da shi. To cikin gwaje-gwajen nan likita, a wancan shirin kin ba mu labarin ana gwajin HIV ko sida, ciwon nan na S. To in an samu mutum yana da shi ɗin, ko ya za a yi da shi? Kuma akan nemi, ya ake a yi gwajin? Ana neman izinin mutum? Kuma in an samu shi yana da shi, na san dai wanda bai da shi kan ya ce je ka gida, to wanda aka samu yana da shi fa?
Eh, kafin a yi wa mutum gwajin na wannan ciwon sida, sai an mishi bayanin ciwon tukunna. A mishi kuma bayanin amfanin yin gwajin. Sai ya gamsu tukunna. Idan ya gamsu sai kuma ya ba da izini, ya ce to na ba da izini.
Ya yarda.
Eh, a ɗau jini na a yi gwaji. Idan aka ɗau jinin aka yi gwaji, idan an samu kamar mace tana da shi, shi ma sai an zaunar da ita ba cikin mata 'yan uwanta ba, a zaunar da ita a cikin wani ɗaki mai nutsuwa, a ƙara mata bayanai tukunna kafin sannan a ce to wanda a nuna mata muhimmancin shan magani da sauransu, ko kuma idan an samu mutum yana da ciwon ba wai damuwa ba ne, babban dai abin da ake buƙata shine kar abu ya zo ya illa ko kuma kar yaro ya samu.
cikin 'yan
To idan an gama mata bayani ta gamsu da bayani, sannan sai kuma a nuna mata cewar gwajin da aka miki an same ki da wannan ciwo, saboda haka ba wani abin ɗaga hankali ba ne, ki kwantar da hankalinki, za a ɗora ki akan magunguna da zai taimake ki kuma ya taimaka kada yaro ya samu wannan ciwo. Amma ba wani tsangwama da sauransu kamar yadda da ake
tsammani. Kuma ba yanzu irin ajali assalamu alaikum ɗin nan ba ne wanda za a ce da zaran an samu kana da shi sai ka nemi likafani.
A'a. Babu wannan.
Akwai magungunan da za a taimaka.
Saboda wasu ma su shekaru suna yawo da shi ba su sani suna da shi ba. To kaga aka gano shi da wuri kuwa, aka ɗora mace akan magani, sai ta yi rayuwarta. Babu wanda ma zai san tana da shi, za ta kuma iya rayuwar da Allah ya kaddara mata da wannan ciwo matuƙar tana shan magani.
To likita, shi wannan gwaji da ake na ciki kyauta ne? Saboda mu waye mu tattaro muku mata daga Sunna TV mu ce masa ku je asibiti mafi kusa?
Eh to, kamar dai yadda ka sani a dokar Najeriya, kiwon lafiya ba kyauta ba ne gaba ɗaya. Yawwa, dole mutum shi ma zai Ba da nashi gudunmawa.
ba da wani abu.
Haka shi ma awon ciki ba kyauta ba ne gaba ɗaya. Duk da dai akwai wasu jihohi ko wasu gwamnoni da musamman a nan ma an yi haka, sai ka ga akan ce awu kyauta. Amma awu ba kyauta ba ne gabaki ɗaya. Dole musamman mu babban asibitin tarayya ɗin nan, awo ba kyauta ba ne. Akwai ɗan kuɗi da ake karɓa saboda wasu siyan wasu abubuwa da sauransu da su ake yi wa mata ɗin wajen gudanar da wannan awo. Awo ba kyauta ba ne, amma kuma kuɗin da za a cire a yi awo, shi kanshi awo ɗin da kuma abin da awon zai taimaka ya fi muhimmanci akan ɗan kuɗin da za a biya.
Zai buƙata. Karɓa.
Idan ka duba kuɗin da ake karɓa bai taka kara ya karya ba fiye da lafiyar mace. Ita lafiyar uwa da jaririnta su ne suka fi muhimmanci.
Jaririyanta. Gaskiya ne. To likita, in misali yanzu mutum likita ne shi, mace likita ce ko nas nas. To za su iya wa kansu awo ko da a gida?
A'a. Ai a ƙa'idar lafiya mutum baya ma kanshi magani. Mutum baya ma ɗan uwan shi magani ko ƙanin shi magani ko wan shi magani ko mutum ya wa matar shi magani ko mace ta yi wa mijinta magani ko kuma ta ma ɗanta magani. A ƙa'ida ko da mutum likita ne, mace ko namiji, in ɗan uwan shi bai da lafiya sai dai ya kai shi gurin wani likita daban ya duba shi. Shi ne zai fi yin abin da ya dace. Saboda idan mutum ɗan uwan shi ne ko matar shi ko ƙanin shi bai da lafiya, a garin ƙoƙarin nema mishi lafiya ɗin sai ƙila yayi abin da Ya wuce abin da ya kamata ko kuma ya abin da bai kamata ba, ko kuma a garin neman ƙiba sai a samu rama. A ƙa'idance na aikin likita, mutum baya duba kanshi, kuma baya duba Ɗan uwan shi na kusa.
kansa, yan uwansa na kusa. To ni na ɗauka ko mutum in shi likita ne ba sai ya zo asibiti ba, so shi ma dole ne. Wani kira kike da shi ga, dan nakan ji maza su ce ba sa son matansu su je, wani zai ce maka akan ana rawa a wurin ko ana sa a yi wani, na taɓa jin wani yana cewa wai ana waƙar gaɗa a wurin awo. Ban san wasu wannan ya sa da yawa al'ummar mu ba a zuwa asibiti in ana da juna. Wani ma in ka ga zo asibitin ya zo a haihu ne. Ban san wani kira likita yake da shi ga mazaje da ba dama a fita sai da izinin su.
Eh, maganar wai ko ana waƙa ko ana gaɗa, yawanci zaka samu gurin awon nan waɗanda suke musu, idan mace ta zo bayan an ciro fayil ɗinta da sauransu, akwai abin da ake ce mishi health talk. Wato akwai shawarwari Ya wayar da kai da shawarwari da ma'aikatan asibiti za su ba wa masu ciki ɗin nan, wanda zai taimaka ma halin da suke ciki na juna biyu ya zama babu matsala.
wayar da kai.
Kuma yawanci shawarwarin nan nurses su suke yi, kuma nurses ne yawanci ko midwives mata ne, ungozomomi mata ne. Kuma aka samu ko a gurin inda ake wannan maganganun mata ne. To wani lokaci akwai al'adar mu ta ɗan adam, wani lokaci abu idan yanda za a isar da shi, idan ya zo ko cikin raha ko cikin waƙa da sauransu, wannan saƙo ya fi isa. To shi sa wani lokaci ake ɗan Yau ake ɗan rera baiti domin wannan saƙo ya isar musu, yau wajen su riƙe shi.
Sai a ɗan rera baiti.
Dalilin da ya sa yawanci ake yin wannan kenan, amma ba wai saboda wani dalili ba. Eh. Kuma shawara ta ga mazaje wanda su ne suke da ikon cewar mace ki je asibiti, musamman a society ɗinmu, wato a al'ummanmu, mace bata isa ta fita ba sai da izinin mijinta. Dan yawanci ma shine zai bata kuɗin mota da kuɗin ɗawainiyan da za ta yi. Kira na ga mazaje su yi ƙoƙari su rinƙa barin matayensu suna zuwa awo, saboda muhimmancin awo. Kamar yadda muka faɗa, za a gano wasu abu, wasu damuwoyi tun ba su yi nisa ba. Daga zarar an ga yanayi ya ɗan fara canja yanayi, ya canja abun nan salo, to nan da nan za a yi maganin shi tun bai zama damuwa ba. To kaga kuma an ce ai rigakafi ya fi magani. Idan an gano wannan damuwar, watakila bai fi mutum ya kashe 1,000 ba. An gano wannan damuwar da wuri, an kashe 1,000, an yi maganin ta misali. Idan kuma aka bar abin nan ɗin, ƙarshen ta zai kashe ko 30,000 ko sama da haka, matsala ta girma, kuma ita rayuwar uwa ta shiga wani yanayi. Saboda ba wai ma maganan kuɗi ko aljihu ba, ita kanta lafiyarta, ita ma mutum ce. Saboda haka lafiyarta yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka ina kira ga maza su yi ƙoƙari, wannan nauyi da Allah ya ɗora a kansu na kula da iyalinsu, su yi ƙoƙari su bar su in sun shiga wannan hali na juna biyu su rinƙa zuwa awo, ana duba su, in haihuwa ta zo ma a kawo su asibiti su haihu a hannun jami'an kiwon lafiya, domin in ma wani damuwa ne zai zo da sauƙi, kuma nan da nan za a yi maganin shi.
Kar a haihu a gida.
Kar a haihu a gida.
Na ɗauka duk ɗaya ne likita, in mutum yana zuwa awo kan haihuwa ta zo, na ko ina ma dai shi yake haihuwan kayansa ko?
A lokacin da mace take naƙuda ta zo asibiti, akwai gwaje-gwaje da sauransu za a rinƙa yi, ana duba ta, ana duba jariri, ana duba ta bayan 'yan lokuta, ana duba jariri. Da zarar an ga abun ba daidai yake tafiya ba, kaga akwai taimako da za a iya bata. Ba kamar tana yi a gida ba, ita bata san jariri lafiya, a'a, ita ma naƙudan yana ci gaba yadda ya kamata, ita duk bata sani ba, ita dai kawai tana fama da ciwo. To kaga wani lokaci sai matsala ta faru a ɗibo ta ranga-ranga. Wani lokaci ɗan ma babu ta rayuwarta za a yi ƙoƙarin cetowa. Ko kuma ita ma an kawo ta, an kawo ta, lokaci ya ƙure. An kawo ta wani ma numfashi tana kan gargara. To kaga yanayi ya abin nan.
yanayi Tun ɗazu likita kike maganan wani ciwo da aka san mata masu ciki da shi na sarƙafewan haƙora ko menene?
Eclampsia.
Yawa, eclampsia.
Shi wannan ciwon me alaƙansa da ciki? Ya yake? Me ciwon eclampsia nan?
Eclampsia shine kamar ta nan ɓangaren aka fi kiran shi da sarƙewar haƙori ko taune-taune. Shine mace mai ciki haka kurin ta fara taune-taune, ta fara jijjiga, jikinta yana jijjiga, hankalinta ya ɓata, ta tattaune harcenta. Shine ake kira eclampsia. Kuma eclampsia yakan faru ne da ciki ko kuma a cikin sati 6 bayan haihuwa yana iya faruwa. Shi eclampsia yana da alaƙa da ciki saboda eclampsia yakan biyo bayan yawanci hawan jini. Hawan jini ga mace mai ciki. Idan mace tana da ciki, jinin nan ya fara hawa ba a lura da shi ba, wata ma bata sani ba tunda bata zuwa awo da sauransu, to yakan kai wani matsayi da cewar yayi nisa. Alamun kuma da ake ganewa cewar yayi nisa, wato abin da ake kiran shi severe pre-eclampsia. Akwai abin da ake kiran shi pre-eclampsia. Pre wato kafin eclampsia. Yau wannan shine wani yanayi ne da mace takan samu kanta mai hawan jini kafin ta fara wannan taune-taunen. Wannan yanayi kuma za a samu jininta ya hau sosai, wato 160 ƙasan 110 zuwa sama. Sannan akan samu, aka gwada fitsarinta, akwai abin da ake ce mishi proteinuria. Akan samu proteinuria ɗin yana da tasiri.
Jini ne a cikin fitsari ko mene?
A'a, protein kaman, ban san me zan ce protein ba, sinadarin Yawa, gina jiki
Sinadarin gina jiki. da aka cin nan. Maimakon ya shiga jiki sai a same shi a cikin fitsari. Haka ne?
Eh, ba wai bai shiga jiki ba ne. Ba wai wanda ta ci ba ne. Ko ta ci ko bata ci ba, wannan shi daban. Dama a ƙa'ida idan an tace jini, abinci, kafin in ya zama fitsari wannan protein ɗin babu.
abinci,
To idan ya zama an samu protein a fitsari, ma'ana ƙoda akwai matsala. To daga ƙoda ne, ba wai abincin da ta ci ba ne. Kar wasu su yi tsammanin haka su ce to ba za su ci protein ba kar ya shiga samu eclampsia.
Kar ya shiga
A'a. Wannan matsala ce daga ƙoda, shine sai kuma ya fito a fitsari. To idan jinin nan ya hau, alamun da ake ganewa, mace takan samu ciwon kai mai tsanani wanda duk maganin da za ta sha na ciwon kai da sauransu ba zai tafiyar da wannan ciwon kan ba. Sannan za ta rinka gani bibbiyu. Sannan kuma ƙirjinta shi ma akwai wani matsanancin ciwon ƙirji. Sai faɗuwar gaba. To daga zarar mace ta fara jin wa'innan alamu, lallai ta garzaya ta tafi asibiti da ƙila wannan pre-eclampsia ɗin ne. To kaga idan ta zo asibiti aka gano wannan, aka gwada jinin, aka gani wannan, aka ga gwada fitsarin da sauransu, akwai allurori da ake mata domin kar ta yi abin nan, jijjiga, sarƙewar haƙori, domin shi jijjigan yana da matuƙar illa. To kaga amfanin zuwa da wurin yayi. In ciki ya kai haihuwa da sauransu, wani a sa magani a haihu ko kuma wani ma a yi aiki, a cire yaro. Domin cire, raba ta da wannan cikin shine maganin wannan pre-eclampsia ɗin kafin ta yi jijjiga.
jijjiga, Kafin ta yi jijjiga.
Eh, to kaga wannan an kiyaye wannan jijjigar, domin jijjigar idan ta yi yana iya affecting idonta, don wasu ma za ka ga kwata-kwata sai su makance.
Su makance.
Ko da dai makantar tana dawowa, ba wai makanta ta gaba ɗaya ba ne.
Ganin yakan dawo.
Kwata-kwata za su daina gani. Ganin zai da yakan dawo. Kuma wata daga nan in ta wannan eclampsia, ƙodarta sai ta daina aiki.
Subhanallah.
Wasu sai daga nan kuma ya zarce kenan, sai dai a rinka musu wankin ƙoda.
Wankin ƙoda.
To kaga ai matsala ta samu.
Wata matsala daban ta samu.
Saboda wankin ƙoda, koda kuɗin wankin ƙodar aka bar mutum Da shi ba ƙaramin matsala ba ne.
da shi.
Sannan wasu kuma daga nan sukan samu matsala da zuciya. Kaga shi ma duk dai babban matsala ce.
Shi ma babban matsala ne, na'am.
Saboda haka yana da kyau dai awo ɗin zai taimaka domin a kiyaye, a gano ma pre-eclampsia ɗin ne, a yi maganin shi kafin ya kai wannan sarƙewar haƙori.
Sarƙewa, na'am. To likita, wannan ciwo na sarƙewan haƙwara, ya yawansa yake a cikin al'umma ga matan da suke shekarun ɗaukan ciki za a ce, tunda kamar ciwo ne da yake da alaƙa da ciki kamar yadda kika faɗa, ya yawansa a cikin mata masu haihuwa yake?
Eh, to yanayi yawan shi ya dangana da ɓangare zuwa ɓangare. Musamman kamar a ɓangaren mu nan na Najeriya, idan ka lura mu ta nan ɓangaren arewa mun fi samun shi akan kudu. Saboda wasu dalilai. Ɗaya daga cikin dalilan cewar su a can kudu za ka samu mace kafin ta yi aure shekarunta sukan kai 30 zuwa sama wani lokaci, ko kuma Ba sa aure da wuri.
Ba sa aure da wuri.
Wanda kuma kamar mu a nan arewa akasin haka ne. To shi wannan eclampsia ko pre-eclampsia, hawan jinin ciki din, yakan samu mace mai ƙarancin shekaru, cikin fari kuma ya haɗu da ƙarancin shekaru, to yawanci sukan samu wannan matsala. Yana daga cikin dalilin da ake ganin ya fi yawa ta nan ɓangaren arewa, musamman nan arewa maso gabas.
To banda wannan matsalar, banda ƙarantan shekaru, ko wani abu kuma da yake sabbaba mace ta samu?
Eh, idan shekaru ɗin ma suka yi yawa, su ma shi ma yana iya sa mace ta samu wannan abin nan.
Ok, kuma du. Kar su yi kaɗan, kar su yi yawa.
Eh, in suka yi yawa shi ma yana iya sa mace ta samu, saboda idan suka yi yawa yawanci zaka samu dama tana iya samun hawan jini ba wai da ciki ba.
Eh, na'am, haka.
To mace tana da hawan jini ba wai da ciki ba, sannan kuma idan ciki ya zo ya shiga, to sai ka ga hawan jinin nan yayi tsanani. Sai ka ga an abin nan. Kuma abu na biyu da muke samun ko eclampsia ɗin, rashin awo. Kamar ba za ka haɗa mu da kudancin Najeriya ba, wanda su za su je su yi awo.
Najeriya.
Inda wani damuwa ma za a gano shi. Mu yawanci akwai ɓangarorin da kwata-kwata mace ba za ta yi awo ba, sai dai idan tana jin ciwon kai ta ɗan je kemis a bata magani. Kwata-kwata babu awo har ta haihu. To kaga irin wannan ba ta je awo ba balle a gano hawan jini, ballantana Yawwa, wasu sai dai kawai a ɗibo su ranga-ranga da eclampsia ɗin da sarƙewan haƙorin, bayan ma an gama hayaƙi a gida, ta yi abun, ta yi sarƙewan, ta kuma ta yi sarƙewan.
Yiwuwar ta samu eclampsia zai ƙaru.
In an ga ba zai yiwu ne, sai a ɗibo ta ranga-ranga a kawo ta asibiti.
Mai yiwuwa an mata wankan jiko.
Yawwa, duka an sukan zo ɗin an ba su magungunan gargajiya da sauransu. Wasu har su yi aman shi, in suka yi aman shi ya wuce ta ƙaramin makogwaro kuma sai ka ga nan ba su san inda suke ba.
Na'am.
To rashin awo shi ma babban matsala ne ɓangaren mu na a wannan abin nan ɗinmu na arewa. Wannan babban matsala ce da ba a gano hawan jinin balle a yi maganin shi har ya kai pre-eclampsia, har ya kai eclampsia.
To likita, wani matakai za a bi a kare kai daga wannan larura ta jijjigan haƙori?
Eh, babban mataki dai, tunda dai ba za a ce mata kar su yi ciki ba. Yawwa, babban mataki shine awo. Mace ta je awo da wuri. Kuma ta je awo inda ta san za ta samu kulawa.
Kulawa, na'am.
Eh, idan a garin awo ɗin nan, kamar yadda na faɗa, zan fara samun hawan jini, za a fara ganin alamu, za a kuma ɗora ta akan magungunan da ya kamata, ana yi ana kula.
Kula da wannan hawan jinin
Idan an ga zai zama yayi tsanani, za a san matakin da za a ɗauka.
Za a
So awo shine babban mataki.
Na'am, to alhamdulillah likita, mun gode da amsa gayyatar mu da kika yi, muna godiya.
Shine babban mataki.
Masu saurare, a nan za mu aje wannan shiri. Ana iya aiko mana tambaya ko tsokaci a lamban da kuke gani akan akwatunan talabijin ɗinku. Muna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.